Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sosai take jin yadda jininta ke gudana. Kusan ruɓanya shi da wajen kaso 3 a kan yadda yake gudana a baya. Kasa iya cewa komai ta sai sa hannu da ta yi ta ya fito kuyanga Jazila, da nufin ta zo inda take ta ji ita ma wacce tana can gefe. Sai faman sheƙar kuka take, hannunta kawai ta kama. Ta ɗaura a saman na Gimbiya Junaina. Cikin hanzari ta zare nata tana mai ja da baya. Muryarta na rawa har tana haɗawa da in'ina, duk da ba hali da ɗabi'arta ba ce ba. Malikat, kin ji abin da na ji kuwa? Me hakan ke nufi kuma? Na ji mana Jazila. Ai hakan ne ya sa na kira ki ke ma don ki ji. Abu ɗaya na fahimta shi ne, Gimbiya Junaina tana raye har yanzu da sauran ranta. Da sauri ta katse ta da cewa, bayan duk abin da muka gani a yanzu a gabanmu kuma sai ki ce tana raye? A nan fa kuma yanzu yanzun nan muka ga ruhinta ya fita daga cikin jikinta kai tsaye ya nufi barzahu. Kuma sai ki ce tana raye? Ta yaya hakan za ta faru, kuma a ina kika taɓa jin hakan ta kasance? Ko dai kin shiga ɗimuwa da firgici ne a saboda halin da muka riski kanmu a ciki? Ni ma ban sani ba Jazila. Wataƙila ma na haukace ne shi yasa nake faɗin haka. Duk da dai kasa ƙarasawa ta yi sakamakon wata irin girgiza da Gimbiya Junaina ta yi. La, kin gani Malikat Juwairiya ta motsa, da gaske dai tana da rai. Sai dai kamar ta daina motsin gaba ɗaya. To hakan me kuma yake nufi? Ta ya zan iya sani kuyanga Jazila? Ni ma fa a nan nake zaune tare da ke. Ta faɗa a ɗan zafafa tana mai ɗorawa da cewa, ba zai wuce kawai mu zauna mu zuba ma sarautar Allah ido ba. Mu ga abin da zai faru domin ba mu da tsimi da dabara a kan wannan lamarin. Fitar ruhin Gimbiya Junaina ke da wuya ya nufi hanyar kurkuku ba tare da ya zame ko ina ba, kai tsaye ɗakin da kawunta Ishmael ke tsare ta nufa, sai dai mai lokaci guda ta dakata gami da sauya akalar tafiyar tata zuwa ɗakin da su Yarima Haisam suke tsare a ciki. Tamkar yadda iska ko aljanu ke ratso bango haka ta ratsa ginin dutse da dutsen da aka yi kurkukun. Ta shiga cikin ɗakin ba tare da shan wata wahala ba. A kwakkwance suke sai faman juye-juye suke, wasu daga cikinsu na fama da raunuka sun hana su barci, wasu kuma sauro ne da ƙananun ƙwari suke addabar su. Kamar walƙiya haka suka ga bayyanarta a cikinsu, a ɗimauce duk suka miƙe tsaitsaye, har da waɗanda suka fara barci. Kai tsaye inda Yarima Sadauki ke kwance ta nufa, yana kwance ba tare da ya motsa ba tun faruwar lamarin. Ko da isar ta wurin da yake kwance, gashin kansa ta fara shafawa, tana mai kiran sunansa. Yarona, yarona, ka tashi mana, ka tashi in ga idanuwanka, ina son in ga irin girman da ka ƙara bayan rabuwata da kai. Ko kusa bai motsa ba duk da jikinsa na nuna alamun yana jin ta. Da ma ka kalle shi za ka gane hakan, domin kamar wanda aka saka a cikin ƙanƙara haka jikinsa ke faman rawa. Ka tashi mana yarona, ni ce Fulaninka fa, kuma mahaifiyarka wacce ta yi sanadiyyar zuwanka doron duniya. Ni ce giwar masarautar. Da wani irin ƙarfi tamkar wanda aka sa igiya aka fusgo sa haka ya taso yana mai kai masaitin inda take raruma, da nufin ya tabbatar da ita ɗin ce ko gizo mafarkin da ya saba yi ne da ita. Am am ummata. Ya faɗa da amo ko sauti mai ƙarfi tare da fusgo maganar daga can ƙasan maƙoshin shi da ƙyar. Kokawa sosai ya fara shi da numfashinsa da ke bugawa da sauri da sauri. Hakan ya faru ne ta dalilin zuwan saƙo na bazata a cikin ƙwaƙwalwarsa. Gashi shi kuma sai son ya furta wata kalma daga bakinsa yake. Ka kwantar da hankalinka mana yarona. Da gaske ni ɗin ce, ba fatalwa ba ce ko gizo. Ni ɗin ce da kaina giwar masarautar Bihinar kuma mahaifiyar Yarima Haisam. Don Allah da gaske kike ko dai da wasa kike min? Idan har hakan gaskiya ne to ki tsaya in ji ɗumin jikinki a jikina mana. Na yi kewarki matuƙa. Na yi rayuwa tamkar maraya ko almajiri ko wani mara gata da galihu. Kullum cikin mafarki da begenki nake, me yasa kika tafi kika bar ni? Ko dai kin daina sona ne tamkar yadda mai martaba Sarki Abdallah ya daina ƙaunata? Ko da yake ai ni ne da kaina na sheƙe ki.
Na zama silar mutuwarki. Da waɗannan hannayen nawa na kashe ki. Da waɗannan hannayen nawa na saka ki a ɗaki gami da saka wuta a cikinsa. Da waɗannan hannayen nawa na shaƙe wuyan ‘'yar uwata Gimbiya Laila ta mutu har lahira. Da waɗannan hannayen nawa. Ya isa haka mana. Ta katse shi cikin murya mai ɗauke da aman sauti da kuma amsa kowa. Haba shalele na, ta ya za ka riƙa faɗin irin munanan kalamai irin haka? Ko da a tarihi da tarihi ka taɓa jin inda wani ɗa ko ɗa ko da ɗan gaba da fatiha ne da ya aikata kwatankwacin irin abin da kake faɗa? To idan har ke ɗin zahiri ce, ki tsaya in ji ɗuminki a jikina mana. Ki tsaya in rungume ki tamkar yadda kowane ɗa yake rungumar mahaifiyarsa. Ki tsaya in ɗora kaina a saman cinyarki, ki tallafe ni, ki lallashe ni kamar yadda kowace uwa take ma ɗan da ta haifa. Ya ƙare zancensa yana mai fashewa da kuka da murya mai ƙarfi wacce ke nuna zallar halin da yake a ciki. Ko su Jamal da suke tsaitsaye suna kallon su kuka suke, fuskokinsu sharkaf da hawaye. Yaro na, lokaci ya yi da ya kamata ka manta da komi da ya faru a baya. Ka fuskanci sabuwar rayuwar da za ta zo maka. Ka manta da komi. Ta ce da shi cikin kwantar da murya gami da sanyaya lafazi domin ya yarda da kalamanta. Ta ya za ki ce haka, uwa mahaifiya a gare ni? Ta kuma wace fuska zan iya mantawa da duk abin da na aikata bayan ni na kasance shaiɗan a cikin ahalinku? Ni ɗin ba yaron albarka ba ne. Yasasshe kuma wofantaccen ɗa ne da ba a murnar haihuwarsa ko kusantuwarsa a cikin ahali. Da waɗannan banzayen hannayen nawa na aikata komi da komi fa. Ni ba kai ne ka kashe ni ba. Harzan ne ya aikata ba kai ba. Ta sake magana cikin ƙaraji, Harzan, to waye Harzan ɗin in ba ni ba? Ni ne Harzan, ni ne Narshad, ni ne Azila, haka zalika ni ne Azla. Duka gaba ɗayansu ni ne, tunda ba wata siffa da ake gani in sun bayyana face tawa siffar. A'a yaro na, kar ka ce haka domin hakan ba zahiri ba ne ba. To amma me? Ya isa haka mana yaro na. Ya kamata ka dakata ka tsaya ka saurari abin da na zo da shi. Ko ba ka ga 'yan uwanka suna nan tsaye cirko-cirko ba, suna gani da sauraron abin da ke wakana a tsakaninmu ba? Ga shi dama ba wani isasshen lokaci ne da mu ba. Lokaci kuma, me hakan ke nufi? Ko dai kina nufin za ki ƙara tafiya ki bari ni in ci gaba da watan gaririya da rayuwata? Tabbas tafiya zan yi shalele na, domin ba wai na zo ne domin in zauna ko in dawwama ba. Ni ɗin na riga da na mutu, ba ni da wata sauran rayuwa wacce ta wuce ta barzahu. Yanzu ma haka na zo ne domin in sanar da wani saƙo a gare ku. Da hanzari ya katse ta yana mai girgiza mata kansa yana cewa a'a, bai kamata ki tafi ba. Ba za ki tafi ki bar ni ba, ba zan bari hakan ta sake faruwa ba. Yana kaiwa nan ya sake kai mata wawura da nufin ya riƙe ta. Cikin yanayin zaucewa da ɗimaucewa ya fara magana, kin gani ko? Ji fa, ba kya gani? Guduna kike yi ko damar da zan iya taɓa ki ma ba na da ita. Iya hasken surarki da kuma sautin amon muryarki kawai nake da alamar ji. Don Allah kar ki tafi ki bar ni, ki manta da duk wani uzuri ko ƙudurin da kika zo da shi, ki bari mu rayu a tare ko a iya haka ne ni ya wadatar min. In har zan ji muryarki in ga hasken siffarki, ki taɓa ni in ji hakan a jikina, ko da ni ba zan taɓa ki ba. A'a, hakan ba za ta yiwu ba domin ni ɗin ba madawwamiya ba ce. Kai ba ma ni ba, komi na duniyar nan fararre ne kuma ƙararre ne. Ni na riga da na ci nawa zamanin, ba ni da wani saura a nan gaba. Rayuwar barzakhu ita ta fi dacewa da ni, da haka dole in tafi, ko na ƙi ko na so. Duk yadda kurwar Gimbiya Junaina da ke a matsayin giwar masarautar Maimunatu ta ƙasar Bihinar ta so ta fahimtar da Yarima Haisam asalin gaskiyar da take tafe da ita. Amma hakan ya gagara, ya ƙi ya fahimce ta. Duk ya bi ya takura kansa gami da haukata tunanin shi. Babban burinsa shi ta yarda ta amince cewar ba za ta tafi ta bar sa ba, za ta tsaya su ci gaba da rayuwa a tare. Sai faman zagaye ɗakin da suke yi a ciki. Shi dai so yake sai ya kama ta ya riƙe ta a jikin shi ba tare da ta tafi ta bar shi ba. Gashi sai faman kuka yake tamkar yaron goyo ko kuma yayayye. Ganin da gaske ba zai iya jawo hankalin Yarima Sadauki ba har ya natsu ya fahimce ta, ya sa ta tsaya tana mai miƙa masa hannunta.
Tana cewa, haba yarona kuma habibina. Ai dama da wasa nake maka, zolayarka kawai nake. Na zo kenan, babu inda zan tafi in barka. A tare za mu ƙarasa sauran rayuwar da kake da ita. Maza matso kusa, ga hannuna ka kama, ka samu tabbaci game da abin da nake faɗa maka. Da hanzari ya rugo da gudu ya nufo inda take har yana faɗuwa ƙasa, ƙarshe ma sai da rarrafe ya ƙarasa inda take. Domin gani yake tsayawa miƙewa tsayen ma wani ɓata lokaci ne, ko hanyar da za ta kawo tsaiko ko tazarar tsakaninsa da ita. Saukar hannunsa a jikin hannunta da saukar hannunta a saman fuskarsa ya sa har ya wata zabura tamkar wanda aka watsa wa ruwan sanyi ko na zafi ba tare da ya yi tsammani ba. Wasu tagwayen ajiyar zuciya ya riƙa saki tamkar yaron goyon da ya kama nonon mahaifiyarsa bayan sun kwashe wani lokaci mai tsawo ba su haɗu ba. Rufe idanuwansa ya fara yi yana mai ƙanƙame ta kamar wani na shirin ƙwace masa ita. Sai da ya kwashe lokaci mai tsawo a haka kana ya ce, ashe dai da gaske kike ba za ki bar ni ba. Zolayata kawai kike, ba za ki iya tafiya ki bar ni ba. Ni kaina na san ba za ki iya tafiya ki bar ni ba domin ke ma ba za ki iya jurar haka ba. Cikin yanayin raunin murya ta ce da shi, haka ne kuwa yarona, daga yanzu na dawo gare ka. Za mu ci gaba da rayuwa a tare, babu inda zan je. Kai dai kawai abin da nake so da kai ka kwanta ka yi barci, dare ya yi. Ni kuma ina nan zaune ina jiran ka, da zarar ka farka za ka gan ni zaune a kusa da kai. Ina rera maka waƙa mai daɗi wacce na saba rera maka a baya. Amma in tambaye ki mana, ya nake jin ɗumin jikinki ya sha bamban da wanda na saba ji a baya ba kuma a koda yaushe ba? To in ban da abinka shalele na, ai jikin da na zo da shi ba nawa ba ne. Ba naki ba ne ba kuma, to na waye? Ko da yake manta kawai, duk da dai ya yi min daɗi, in dai zan dawwama a haka ya isar mini. Ba ni da damuwa. Ba na faɗa maka ka daina yawan faɗin kalmar dawwamar nan a saman bakinka ba? Na faɗa maka sau ba adadi. Babu wani abu da yake dawwama a sararin duniya face ƙudura da kuma ikon Allah. Tana sama a zaune kuma saman al'arshi, shi kaɗai ne madawwami. To shi kenan, zan daina, na yi miki alƙawari akan haka. Amma duk da haka ɗumin ya yi min daɗi duk da dai bai ko rabin rabin naki ba. Sai da ta saki wani ƙayataccen murmushi kana ta ce da shi, da gaske? Ta tambaye shi cikin irin yanayin nan na mutum ya riga da ya san amsar tambayar da ya yi. I mana, ai babu wata mace a faɗin duniyar nan da ta kai ki. Kai ko rabin ƙafafunki ba wacce ta kama bare ta kamo. Ke ɗin uwa ce ta gari abar alfahari. Abar bege da son kasancewa da ita a ko'ina. Kin cancanta, kin kai maƙurar a yabe ki kuma a jinjina miki gami da girmama ki akan namijin ƙoƙari tare da jajircewar da kika yi akan 'ya'yanki da ma wanda ba naki ba. To fa, wannan kambamawa haka duk me ya kawo ta? Ko dai daɗin baki ne kake bani don in kasance da kai na ɗan wani lokaci? Lokaci kuma? Me yasa kike yawan ambatar wannan kalmar ta lokaci? Na tsane ta, ba na son ko so in ji ta. Hakan yana firgita ni, yana sa in ji ƙirjina yana bugawa gami da yin nauyi. Ba na son kalmar nan ko kaɗan, ba na son in yi nesa da ke, ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Ba ka ce kana jin daɗin ɗumin da kake ji daga jikina ba? Da sauri kamar wani zai riga shi ya bata amsa da cewa, i mana, na faɗa sau ba adadi ma. To za ka rayu da wannan ɗumin jikin idan har kai haƙuri gami da yin juriya da duk ƙalubalen da zai riske ka a nan gaba. Duk da kai ɗin na san jajirtaccen jarumi ne mai iya fuskantar duk abin da ya tunkaro shi, komai girma, ƙanƙantarsa da tsoratarwarsa. Har ta kai ga ka koma kai ne abin tsoronka. Har ya buɗe baki zai sake cewa wani abu ta dakatar da shi da cewa, lalle na shaida yaro na ya girma tun da gashi bakinka ya buɗe. Sai surutu kake yi ko ƙaƙƙautawa babu. Ya kamata mu dakata haka, ka zo ka kwanta ka yi barci. Ta ƙare zancen nata tana mai hura masa iska daga bakinta. Tamkar cikin yanayi wanda ya sha ko barci ke barazanar sashe shi ya ce da ita yana mai rarrabe haruffan zancen nasa. To, to, to zan yi barcin amma kar ki kuskura ki tafi ki bar ni. In kuma kika tafi kika bar ni ba zan taɓa iya haƙura ba kuma ba zan huta ba har sai na bi ki duk inda kika shiga Na nemo ki. Ya kasa ƙarasawa sakamakon barcin da ya ci ƙarfinsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.